Ina girki ya zama haƙƙin namiji? In je in nemo abincin, ai gwagwarmayar da ni, a buga in buga, a tafka da ni, kuma in zo in kawo abincin a dafa, a ce a ni ake jira in dafa in baki. To ke me naki kenan? A'a, me naki? Faɗi ke me naki? Idan ni na je na nemo abincin na shi, to wai ni yanzu ma ɗan Najeriya akwai wanda za a gaya masa cewa wai dafa abinci haƙƙinsa ne? To ba za a ci abincin ba wallahi. Wai so ake a faɗa ma cewa wai shi girkin nan ba cooking ko ba shi ne ba? To haƙƙin ma ka ne kai namiji. Yanzu kai ne ya rage ka fita da safe, kai gwagwarmaya, ka dawo, kai sauri ka dawo, kai mata breakfast kafin ka tafi. Sannan da rana ka dawo ka girka mata abincin rana, kuma ka ga su da cin tsiya, mata suna da ci sosai. Da daddare kuma ka zo kai mata girki na uku. Sannan in ka fita ka gano abun makwalashe, sai ka zo ka yi mai shi ma dai ka kawo mata kawai ta ci. Saboda me? Kana santa kawai, ita mace ce, yar gata ce, haka musulunci ya tanada. Da za a koma tarihin baya, wannan musuluncin fa shine yawa mace gatan da ba a taɓa yi mata a duniya ba. Haka ne ko ba haka bane ba? Ba a kwanciya da ita, a wulaƙanci ake kwanciya da ita. Musulunci ya ce ba haka ake yi ba. Da mace fa gado ake ci, babanku yana mutuwa su ma a cikin.